Ya tambaye ni.
Wanda yake wasa da kura, kurarsa ta tsinke a kasuwa, wa ya kamata ya tara a kame masa a bashi a basa domin ya ci gaba da sana'arsa?
To wanda ya gaba da ita. Shi tun da dai to tsinke ai zai tafi neman ta ko?
Kuma DSS ta gurfanar da Malam Nasiru El Rufa'i a gaban kotu kan kutse a wayan Malam Nuhu Ribadu.
Allah sarki. To ka san shi wannan laifi babban laifi ne. Masana shari'a sun ce laifi ne da yake buƙatar a tuhumi mai yi kuma a yi masa hukunci mai tsanani, domin laifi ne na cin amanar ƙasa.
Amma Alhaji Garba, ina amfanin abota da ɗan biri sanda a makale a sama?
To ai da ne yake abokin ɗan birin ai. Yanzu shi biri gidansa daban, shi ba gidansa daban. Yanzu kaga kar ka tafi wannan tone na ba ruwan mu, doka ba ta bar kowa ba. In kana abota da ɗan sanda sai kai sata, kuma shikenan ɗan sanda sai ya ce je kana san ka haka ake yi a duniya.
Amma masu iya magana sun magana na baba.
Suka ce me?
Mahaucin da ya riƙa da ƙashin zaki ake miya a gidansa.
Shi mahaucin ya yara ko? To in kana shan miyar zaki, shan miyar zaki, ya ka nemi gidan shahararren mahauci Kabiru. Ka je can ka sha, ya ka je ka sha miyar zaki, ba ruwan Garba. Mu dai mun san duk wanda ya kare doka a tumur masashi, doka ta tumur masashi.
'Yan Najeriya da wasu sun ce duk wannan bita da kullun da ake masa tsoro ake a sakai a gari ya faɗa ADC su muku abin da ba kwa so ku gani.
To ai mutum abin tsoro ne.
Garba Kore ya ce 'yan sabuwar tafiya suna cikin zulumi da tagumi a rayuwarsu ta ɗauki ɗumi. Kasancewar kwatami an ɓalla datsi da inda sun ɓulla suna cikin wahala. Ya ce shakka babu sun yi ɗiban gonar rani ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Amma APC a Najeriya duk inda ka duba tana ƙara karɓuwa.
To abokin aiki, tsohon ya zagi, tsohon sha hasada mutanen Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya sake yin tagomashi ga mazaɓinmu na Najeriya da sauransu akan abin da ake kimfawa min ya ware biliyan 17 za a sake tsintsinkawa 'yan akwatuna, wato 'yan mazaɓu, don kyautata al'ummar Najeriya. Ba PDP, ba ACN, ba ADC, ba APC, kowace jam'iyya kowa da kowa za a bashi wannan empowerment. To abin da za mu gani a nan
Cewa aka yi shugaban ƙasar ya ware naira biliyan 17 don sake bunƙasa walwala al'umma a mazaɓu 8,804 na Najeriya baki ɗaya.
Alhamdulillah, to kaga wannan al'amari ne mai kyau. Mun gode wa Allah, mun gode wa Tinubu. Wannan ƙoƙari da yake ne kyautata mutane, Allah ya taimake shi, Allah ya ba da sa'a. Allah sarki, daman shi an ce mumuni bawan Allah haka yake, yawanci yana yin abinsa ne ana zagin sa. To mu a nan muna gode Allah, muna gode wa Tinubu da wannan ƙoƙari. Allah ya sa abin ya
Amma Alhaji Garba, kafin a sa makata a bari ta nuna mana.
In ta bura ka ɗin kotu ba sai a je ta ta karasa nuna ba, za a shanye ta ran ɗaya ne?
Ba ka tsammanin in an sa kafir ya riba ba ta in an sha ciki na samun matsala?
To mu dai abu ne mai kyau wannan. Kuma Tinubu ne yayi, kuma Tinubu ne da yi wannan al'amari yake kan yi wa. Ai ba yau aka soma ba. A nan dole mu gode masa. Dama Allah ya ce in yi maka nema ka gode masa ya ƙara ma zai yi ko? To mun gode masa. Mun gode Allah, mun gode Tinubu. Wannan al'amari ne mai kyau.
To ina kallon nan kuma a iya cewa tashin hankali ne yake raɓar ku, domin dai an hango Peter Obi da gwamnan Bauchi da Tabala sun shiga ganawar sirri.
Allah sarki. Ai da zomo yi gangan farauta ci a yi can gasa gada ko?
A'a.
Ya ce ba kwayo nan haka ba, ku je can gasa gada ku tahe ta ku ta tsere. Ya ce mu muna nan cikin lanho mun yi bacci. To Kabiru.
Kar fa ka manta idan duhu ya dariya haske ne a cikin haɗari.
To amma zai ga dariyar duhu. Allah na tuba, duhu wa zai ga ma fara wa zai ga dariyarsa? Ai haske ne yake bayyana kansa, haske ne yake fara yake dariya. Ba abin da ba za ka gani a gurin haske ba.
To amma kogin da baya karɓar ruwa ai an ce hawaye ne abincinsa.
To ya kududdufi ya yi, ai shekara yake da ruwansa. Mu kuma abin da muke kallo, duk inda muka tadda ruwa korama ce, sai mu sha abin mu mai wanka mai tafiyan mu.
Kana kallon haɗuwar Peter Obi da gwamnan ba haɗari bane a tare da ku?
To su haɗari su yi mai haɗari ne a kansu mana. Su da kullum suke cikin haɗari, ba su da suke kan tafalfal ba. Kan tafalfal suna jam'iyyar da babu ita, kuma kai kana da jam'iyyar ka dan ta tarwatse sai a ɗauke ka a kai ka jam'iyyar da kotu take fama da ita, yau ana kotu gobe ana kotu, kamar sarakunan Kano. Ai ka ga rikici irin wannan karka kai kanka in Allah bai sa kana ciki ba. Dama malamai ai suka gaya mana suka ce in masifa ta zo gari daure ka zauna, kar ka guje mata. Amma fa in ba ta garin, garin da take kuma kar ka shiga, haka malamai suka ce da mu.
To a nan kuma cewa aka yi PDP ba za ta iya kayar da shugaba Tinubu ba a matsayin shugaban ƙasa muddin Wike na cikin ta, in ji wani jigo a jam'iyyar ta PDP ɗan Ulasi.
To ina ma PDP take? Ina ma PDP take? Allah na tuba. In ban da dai kirarin banza, wai rago ya faɗa rami, ya faɗa rami yana ku fito da ni ne maganin wanda ya Ni ai zancen banza ne.
Wai daman da gaske Wike yana a matsayin mai muku aiki ne?
Wannan Wiken, Wike ministan Abuja?
Eh.
Wike da tijo, a to ko ba me yake, ina ruwanka? Kai aka sa? Ina ruwanka? Wannan duniya wanda iya daba da shi za ku yi ba? Ba fa wanda ba shi da aboki. Kaga mugu da abokinsa, mutumin kirki ma da abokinsa. Ba wanda bai da aboki.
Amma Alhaji Garba, tambaye ka.
Ya tambaye ni.
Wanda yake wasa da kura, kurarsa ta tsinke a kasuwa, wa ya kamata ya tara a kame masa a bashi a barsa domin ya ci gaba da sana'arsa?
To wanda ya gaba da ita.
Eh.
Shi tun da zai tafi kyayi zai tafi neman ta ko?
A wai a cikin kasuwa ba za a samu na ɗan kishin ƙasa ba ya tara mai?
To idan da irinsa a kasuwar zai tara mai ita, wanda ya zo yawo irinsa ko ya zo sayayya. Amma ba irinsa ba, dole ya ga kura ya gaba zai yi. Ina za me za ka yi da ita?
Kai yanzu ba za ka kai agaji ba na baba?
Ba zan kai ba, ne ma za ta ganni shegiya. Ina ma za mu gaba da ita can gasa gada. Ba sai ka rabe ta za ka ganta ba, Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake, Kabiru. Ai mun gode Allah da wannan irin nemomi, mun gode.
A nan kuma hukumar DSS ta gurfanar da Malam Nasiru El Rufa'i a gaban kotu kan kutse a wayan Malam Nuhu Ribadu.
Allah sarki. To ka san shi wannan laifi babban laifi ne.
Eh.
Masana shari'a sun ce laifi ne da yake buƙatar a tuhumi mai yi kuma a yi masa hukunci mai tsanani, domin laifi ne na cin amanar ƙasa. Ka gane, yanzu in ba dan ma shi an raga masa ba, ai kamar ma shi ne jagoran ta'addanci a Najeriya. Ka zo kai kutse cikin waya kana jin rahoton mai bada tsaro, mai kula da harkar tsaro.
Amma Alhaji Garba, ina amfanin abota da ɗan biri sanda a makale a sama?
To ai da ne yake abokin ɗan birin ai. Yanzu shi biri gidansa daban, shi ba gidansa daban. Yanzu kaga kar ka tafi wannan to na ba ruwan mu, doka bata bar kowa ba. In kana abota da ɗan sanda sai kai sata, kuma shikenan ɗan sanda sai ya ce je kana san ka haka ake yi a duniya.
Amma masu iya magana sun magana na baba.
Suka ce me?
Mahaucin da ya riƙa da ƙashin zaki ake miya a gidansa.
Shi mahaucin ya shahara ko? To in kana shan miyar zaki, ya ka nemi gidan shahararren mahauci, Kabiru. Ka je can ka sha, ya ka je ka sha miyar zaki, ba ruwan Garba. Mu dai mun san duk wanda ya kare doka a tumur masashi, doka ta tumur masashi.
'Yan Najeriya dai wasu sun ce duk wannan bita da kullun da ake masa tsoro ake a sakai a gari ya faɗa ADC su muku abin da ba kwa so ku gani.
To ai mutum abin tsoro ne. Na faɗa maka na kuma gaya maka, duk wanda baya jin tsoron mutum to baya jin tsoron Allah. Duk wanda baya gode wa mutum to ba zai gode wa Allah ba. Ai mutum abin tsoro ne, Kabiru. Dan adam da aka ce maka mugun ice ne da Shata ya faɗa, ƙarya Shata yi.
Yanzu Alhaji Garba, duk irin abin da ya muku wannan ita ce sakayyarsa?
A to ai abin da yi kansa iwa wa iwa. Idan an gina gida da kai dan baka ɗaki ka raina, sai ka ce du zaka rushe gidan kai sai kowa ya zuba maka ido ka rusa. Kabiru, kaga ko mutanen da suke sa bam a gari sun bayan sun sa ai ko ba suke ci kuka ko masifa ce. To mu abin da muka yadda, in kai da kyau zaka ga da kyau, mun yi imani da wannan. In kai mara kyau zaka ga mara kyau.
To anan kuma Asari da Kuba naka yi magana.
Asara da Kubo to.
Ya ce da kansa zai jagoranci gangamin kayar da Kwankwaso, domin dai babu shakka ba mutumin kirki bane ko guda a wannan tsari.
To Allah ba shi haƙuri. Ai irinsu suna da yawa a tafiyar, suna da yawa. Shi Kwankwaso ai ya san gidan da ya je dama. Ai shi ta kumbo ba sai ya zai wannan wahala ba, ka gane?
Eh.
Ai in dai gida da Atiku da Kwankwaso, to ɗaya zai kore ɗaya da ikon Allah. Mu ba ma sai an wahala kai ba. Me ma ya kai shi damuwa? Ya ƙyale mai kayan kwai ne fa da dutse, mai kayan dutse suke abota ko? Ya damu tsohuwa da hayaki, na ɗauko motar dutse, ka ɗauko motar kwai, ba sai ka kula ba. In kuma ka ce mu haɗu sai mu haɗu, uban kowa ya fashe ba ruwan wani. Rami an daɗe da haka mana, kowa da nasa, Allah ya ban nasa, da ramin ka da rami na da ramin Tinubu. Shi mai faɗa da igaya mana inda zai ɓoye ba shi da nasa ramin. Kowa da ramin.
Alhaji Garba, nan kuma cewa aka yi hatsin kala baya shekara muddin za a tuka tuwo da shi.
To ai na noma ma ba zai shekara ban da za a tuka.
Eh.
Kaɗan ne. Ai ba sai
Cewa aka yi APC ba ku da aiki sai karo karo.
Ai da haka muka fi giwa, da haka giwa ta fi kowa. Ai karo
Wannan ana faɗin haka ne bayan an goyi shugaba Tinubu ya gana da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan.
Kabiru, ƙuri'a Tinubu yake nema, kuma ya iya neman ƙuri'a. Kuma yana samun ƙuri'a, kuma ya san kansa, ya san abin da ya kamata. Mun gode Allah, mun gode Tinubu. Nemi ƙuri'a Tinubu. Ai kaga rago da aka yi ma dariya sai ya ce dariyar banza kuke min, ai abin tausayi da gurin gwani ko? Domin shi za a kawo muku shi ya mutu an kashe banza. Ni kun Allah da na sha wuya zan gudu, za a tada ni a gidana. To
Kai na baba, kai na baba.
Allah wallahi.
Ai kaga duk su gama abin su, mu karo karo muke da ita, za mu taru mu kada su. Me laifin?
Wai da gaske ne dai hanyar da ke ɗauke da kaya da karangiya ba kowa ke iya wucewa ba?
To me ma za ka yi da ita? Ai annabi ma cewa in kana neman aljanna ka ɗauke kaya daga kan hanya, ba ka saka kaya ba.
Batu ne na yankin Kano ta Arewa.
To.
Sanata Barau I Jibrin Maliya ya raba motoci guda 47, babura 282 ga shugabannin jam'iyya da sauran ƙungiyoyi.
Barau sarkin kyauta.
Eh.
Eh, Barau sarkin kyauta. In ka ji ɗan adam yana kayan kaɗin mai bayarwa kake baka bashi ba.
Tofa.
Eh, shi tsiyar ɗan adam kenan, ai baya zagin mai rowa. An ka je yana ɗan adam yana bana son kayan ka, kayan kaɗin mai to bayarwa kake yi baka bashi ba.
Alhaji Garba, irin wannan na bakin boda yake son ya kara da Barau?
Kaga ka bar Barau. Wai wayi Barau ne Kabiru? To wannan yi Barau ina gadin kayansa. Kai za ka yi gadin Barau? Ka bar kowa da duk wanda yake ganin Barau ne ba za ya je ya faɗa masa kashi nan.
Ai an ce wani ɗan gajere daga Zamfara da shi ake ƙoƙari a kai wannan kujera ƙasa.
Zamfara kuma?
Aka ce.
To ni da ka san ina da mai gida a Zamfara, Abdulaziz Yari, ya ce ko dai ba shi yake zargi ba.
A shi ba dogo ba ne naka mai ɗan faɗin jiki, wannan an ce dai gajere ne a Zamfara.
To gajeren banza, mu ya roma da wani gajere. Kamar shi gama gajartarsa, dan fafa dan wofi, dan durgun banza durgun wofi. Mu kaga duk wanda ya taba mana Barau za mu ɗau sandan mu ba kowa da garin su ba, Kabiru. A kowa da arzikinsa, kowa da garin su. Mu muna nan muna ganin abin da Barau yake wa Kana, muna gode masa. Barau a dage da abin da ya kamata a dage kuma ba
Kana da saƙo masu yunƙurin yi masa antifati in ya samu takara?
Ka gaya musu li ilafi, ka gaya musu li Yawa shi kenan, duk wanda ya jawo shi ya tuba ya koma ga Allah.
Aniyar kowa ta bi shi. Amma dai da sani keken su zai koma kwama.
Yau ina ma saka keken ma aikin banza ne, ƙasa wuta sama dutse, kowa ya gangaro a bashi ya kawo.
To maleka majalisar dokokin jihar Kano.
Kai abin arziki yau.
An ce an tantance Murtala Sule Garo a wani sabon salo na bazata.
Kalelan mataimakin gwamna kenan, fari da fari. Ƙananan Larabawa. Yi aka ce Larabawan Kano Abba da Murtala.
An ce dai man an ɗora shi amma ba sa albasa ba, da haka ba a ji ƙanshinsa ba.
Wanda bai ji ƙanshi ba dama bai da hanci, Allah ya hana ya jin ƙanshi. Ya ce ya karata. Ayan baka ji ƙanshi ba ka ji ɗoyi, mutumin banza. Duk wanda bai ji ƙanshi ba shi zai ji ɗoyin banza. Mu muna nan gurin ƙanshi.
Kai na baba.
Wallahi tallahi Kano sai Murtala. Kaga dai wannan mataimakin gwamna da Allah ya bashi, mutanen Kano aka yi wa shidima. Kuma ko ba komai yanzu kare arewa ta ƙara ƙarfi ko?
A jira ya lissafa zaɓa a gani.
A'a, an gama. Ai mu abin da muke da shi kyakkyawan zato, ba ruwanmu da mummuna. Ai tsakanin makwarwa da zabo girma ɗaya fa ɗaya ko? Amma duk kankantar makwarwa ai tana da zaƙin nama, Kabiru.
Shi kuma dai an ce jinjirin jimbirin wake ya nuna idanun damo sun makance, me ake nufi?
Eh to ai jimbiri ba za ka shuka ya fito ba, sai dai ka ci shi yana ɗanyensa. A bari wake ya nuna shi ne wake. Ai kaga duk duniyar da zaka je ka dawo, komai makanta rabon ka zai zo bakin ka, kuma sai ya huce makogaran ka ana kallo. Komai makanta.
Kai na baba, kai na baba.
Allah wallahi, Allah ya raba bai kowa. Daɗin duniya ba da yake Allah ne na kowa. Idan ka tare nan zai buɗe maka nan ba tare da mugu ya sani ba. Kowa yana da irin yawan makiyansa.
An ce ana ta ana kwasan shoki da bikin bidirin bare ɗaya a gidan Baba Ganduje.
Ai ni da kaina na yi shoki yau. Sai da ya tsalle ne alkafara na dirga. Mai ɗaki na cewa take zauna ka huta ba ba Allah cewa nake ƙyale na gari ya ƙara kyau. Duniya ta yi mana haske. Abin da ya rage mana yanzu zaɓen Tinubu da Abba. Allah ka nuna mana wannan zaɓe mu
To kan ba baka kai daga a da garin a baka ka kwana da yunwa.
A ai buƙatar ka in ta biya ko gari ba a je da kai ba komai a baka labari in an dawo, Kabiru. Ai rabo ne wannan. Eh, ai rabo ne. Eh, masu son maka daban, masu zuwa maka daban, ina ruwan Allah.